Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi wata sabuwa da yi. Wasu rahotanni na bayyana mana cewa yanzu yanzu shugaban 'yan bindigar ƙasar ta Najeriya da yi, wato dai Bello Turji Kacalla, da yaransa sun saki mutanen da suka yi garkuwa da su bayan harin da sojojin ƙasar ta Najeriya suka kai suka halaka mai ɗansa, bisa wato dai dukkan alamu ya tuba. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin kalar gagarumar nasarori da ake samu a halin yanzu wa sojojin ƙasar ta Najeriya kan 'yan ta'adda ƙarƙashin dai jagorancin Operation Fansan Yamma da ake yi a jihar nan ta Zamfara. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da jin bidiyon namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ɗan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda shi ta mutum albarka da ku yi mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran na. Ga dai ci gaban rahotannin. Taban masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotanni kan cewa shahararren ɗan bindigar ƙasar ta Najeriya dai, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda yake dai zaune a jihar nan ta Zamfara, Sabon Birni da kuma Raba da Isa, yayin da tabbas masu saurare kwanakin baya ya addaba musu, ya takura wa rayuwarsu, ya shiga haƙƙoƙinsu da dama. A halin yanzu dai masu saurare, in ba ku manta ba, a wancan dai labaran namu, masu saurare, mun kawo muku cewa wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu dai gagarumar hallaka ɗansa guda ɗaya, tare kuma da harbinsa, tare kuma da wato dai rusa mai rumfansa. Masu saurare, a halin yanzu sai ga rahotanni sun fito kan cewa wato dai shugaban dai 'yan bindigan nan na Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, a halin yanzu ya saki wanda ya yi garkuwa da su. Maybe masu saurare kawai dai ya ce ya tuba. Shin masu saurare kuna ganin cewa wato dai tuba ne masu saurare sai abun nan, ko kuma dai kawai dai wahala ce da kuma dai tsoron kai ya zo rasa ransa bayan halin yanzu ya zo ya wato dai rasa ɗansa? Masu saurare, kuma sannan bayan nan a halin yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya suna wato dai ci gaba da samun wato dai nasarori a yaƙin da ake fafatawa tsakanin su da wato dai 'yan bindigan ƙasar ta Najeriya, musamman ma a wato dai yankin nan na Zamfara da Kebbi da kuma Sokoto. Masu saurare, Allah ya ƙara ba su ɗimbin tarin nasarori. Da karkarar nan ma kawo ƙarshen shirin labarin namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu nan jama'a da kai sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah sa mu cika da imani, amin summa amin. Allah sa mu dace. Masu saurare, idan a baya har baka da subscribe za su an zake subscribe da na mana alamar ƙara sanarwa na mana alamar comment da kuma like akan bidiyon namu domin samun labarukan namu zuwa nan gaba. Mu huta lafiya.